Idan ba manta ba, karatunmu na ƙarshe mun tsaya ƙarshen hadisi na 544 a cikin Kitabul Jana'iz. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a babi na 10 a cikin Kitabul Jana'iz, hadisi na 545. Malam ya ce babu ma ja'a fi dafnil mayyit. Wannan babi zai yi magana akan abin da ya zo na nassi fi dafnil mayyit, cikin abin da ya shafi binne mamaci. Yanzu an yi sallah, an ɗauki gawa, an zo makabarta, to ya ake binne mamaci? A tsari na musulunci, idan mutum ya mutu to ana binne shi, rami ake yi a saka gawar shi sai a mai da ƙasa a rufe. Wannan ya saba ma waɗansu addinai wanda za a ga waɗansu addinan ƙonawa ake ko kuma a jefa cikin ruwa. To amma a karantarwa ta addinin musulunci ana yin rami ne a saka gawa sai a maida a rufe. To wannan babin zai karantar da mu yadda ake binne mamaci. Qala haddathani Yahya an Malikin annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu aka rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a wurin Sahal ibn Sa'ad shi kuma yana cewa ranar Laraba ne aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya ce alqawlu bi dafnihi yawm thulatha garib wal mashhur anil jumhur annahu dufina lailatul arbi'i intaha. Shi Ibn Kasir yana cewa labarin da ke cewa an binne manzon Allah ranar Talata, to wannan labarin garibi ne. Amma abin da jumhurin malamai suka tafi kuma labarin da ya fi shahara wajen marwaita shine an binne manzon Allah ne ranar Laraba. Ya rasu Litinin, Talata ba a rufe shi ba, sai ranar Laraba aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta? Me ya sanya ba a binne shi ranar da ya rasu ba? Akwai maganganun malamai da yawa, amma zancen da ya fi inganci shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shugaba ne na al'umma. Ya rasu, ba a sa wani sabon shugaba ba, to sai aka ci gaba da tattaunawa har sai da aka sanya sabon shugaba, aka yi masa mubaya'a, sannan aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna muhimmancin al'amarin shugabanci. An yi haka ne don ka a ba al'umma ba shugaba. Lokacin da gawar shi take kwance ɗin nan kamar shine matsayin shugaba. To amma da aka nada wani aka yi masa mubaya'a, to an samu shugaba tsayayye yanzu, to sai aka binne gawar shi. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka faɗa, kuma kamar yadda na ce malamai da yawa suna ganin shine babban dalilin da ya sanya ba a binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar da ya rasu ba. Waɗansu malamai suna cewa an jinkirta ne saboda a samu damar yi mai sallah. Mutanen da ke garuruwa na gefen Madina labari ya je musu cewa manzon Allah ya rasu, su taho su yi mai sallah. Da dai waɗansu dalilai wanda malamai duk sun kawo, amma dai almuhim manzon Allah ya rasu ranar Litinin, kamar yadda wannan ruwaya ta ce an binne shi ranar Talata.
Eh, bakwai.
Wato har na je ƙoƙarin suke su tada inji, wai ashe kun fetur ɗin da muka so yana raɓar gefe guda ba a zuwa shi.
Eh.
Ya ce kai, lalle yana hannun ta aka yi.
To, an manta kenan.
Mutane je har Abuja
Eh, subhanallah.
Saboda ana tsammanin ko ba shi, ashe ma kuma ba a samu.
Inna lillahi.
Ai Allah ya tsara.
A ina, ai zai yawa da. Na'am. So muna cikin hadisin ma Malik wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ranar Litinin. Wadufina yawmat thulatha, aka binne shi ranar Talata. Wa sallan nasu alaihi afzazan la ya ummuhum ahadu. Sannan an wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama afzazan ɗaya ɗaya, la ya ummuhum ahadu, ba wani wanda ya yi limanci a sallar da aka yi wa manzon Allah. Yadda aka yi sallar shine kowa sai dai zo ya tsaya gaban gawar manzon Allah ya sallarsa shi kadai. In ya sallama ya tafi, wani ma ya zo ya tsaya ya tashi, shi ma in ya gama ya tafi. Gawar manzon Allah tana cikin ɗakin Aisha. Ba a yi mai sallah Irin yadda ake yin sallar gawa a yanzu ba, liman ya shiga gaba, mamu su sahu a bayansa, ba wa manzon Allah haka ba. Ba wanda ya limanci a sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma malamai suka ce hususiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ya rasu a cikin al'ummarsa tun daga Abubakar har Umar, to an mai sallar gawa da liman da mamu. Faƙala nasu yudfanu indal minbar wa qala akharuna yudfanu bil baqi. To da aka zo za a yi masa kabari, sai mutane suka ce, waɗansu mutane sai suka ce yudfanu indal minbar, a je gaban mimbarin manzon Allah a yi masa kabari a wurin. Haka wasu suka ba da shawara. Da an zo ana tattaunawa, to ina za a je a binne shi? Sai waɗansu suka ce su a shawararsu a zo bakin mimbarinsa a masa kabari a wurin. Wa ƙala akharuna yudfanu bil baqi. Sai waɗansu suka ce a'a, a je da shi baqi'a, ita ce makabarta, domin na ake kai mutane, to shi ba a je can a binne shi. To ana cikin wannan gardama, faja Abubakar As-Siddiq, sai ga sayyidina Abubakar As-Siddiq ya zo. Faƙala, da ya zo sai ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, ya ce ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaqul, yana cewa ma dufina nabiyyun qattu illa fi makanihi allazi tuwfiya fihi. Manzon Allah yana cewa ba a taba binne wani annabi ba face a wurin da Allah ya ɗauki rayuwarsa. Duk annabawan da Allah ya aiko, to inda suka rasa nan ake rufe su. Haka manzon Allah ya gaya ma Abubakar. Da aka zo, waɗansu ce a kai shi mimbari, waɗansu ce a kai shi makabarta, sai ce a kun ji abin da shi manzon Allah ya faɗa. Duk annabin da Allah ya aiko, babu wani annabin da Allah ya taɓa aikowa wanda ya rasu ba inda Allah yake son a rufe shi ba. Ba wai ana nufin ya rasu a ɗakin ba, hatta wurin da yake kwance ɗin nan Allah yake son a rufe shi. Da haka manzon Allah inda yake kwance lokacin da Allah ya ɗauki rayuwarsa nan aka binne shi. To kaga da ya zo da wannan ya raba gardama. Wannan ya nuna mana wanda suka ce a je a binne shi a mumbari ba su da nassi, ijtihadi ne suka yi. Wanda suka ce a tafi makabarta su ma ba su da nassi, ijtihadi ne suka yi. Sai ga sayyidina Abubakar ya zo da nassi. Wancan mai ijtihadi sai ya ajana shi, wannan ma ya ajana, sai aka ɗauki na Abubakar. Domin dama can manzon Allah ya karantar da su cewa in an yi saɓani a koma ma alkitabu was sunna. To sai aka ɗauki maganar sayyidina Abubakar, sai aka rufe manzon Allah a nan wurin da manzon Allah ya rasu. Da aka fahufira lahu fihi, sai aka haƙa kabarinsa a wurin. Falamma kana inda guslihi, to dama lokacin da za a yi masa wanka, aradu naz'a qamisihi, sun yi nufin su tuɓe masa riga. Fasami'u sautan yaqulu, sai suka ji wani sauti yana ce musu la tanzi'ul qamisa, kar ku cire masa rigarsa. Falam yunza'il qamis, da aka ba a cire masa riga ba. Wa gussila wa huwa alaihi sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi masa wanka rigarsa na jikinsa. Wannan shi ma kususiya ce ta manzan Allah. Mun yi bayani can wajen wankan gawa cewa duk wanda za a yi wanka za a cire masa riga. To wannan hadisin ya nuna mana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rasu, shi ma haƙa ƙasa aka yi, aka yi mai kabari aka rufe shi. A shi kenan abin da ke sunna a addinin musulunci, duk wanda ya mutu shine a binne shi. Su annabawa Allah yana ɗaukar rayuwarsu ne wurin da za a binne su.
Kuma kamar yadda malamai suke faɗa, annabawa Allah yana ba kaburburansu kariya, yana ɓadda su bayan sun rasu. Duk duniya yanzu ba wanda zai nuna maka kabarin wani in ba kabarin manzon Allah ba. Amma duk sauran an ɓadda su saboda kada mutane su je suna bauta a wurin. Shi ma na manzon Allah, manzon Allah ne ya ta yin addu'a yana roƙon Allah, Allah kar ka mai da kabari na ya zama wurin bauta. Sai Allah ya karɓi wannan addu'ar. Sai Allah ya tsare kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yadda ake ba shi kariya. Shi yasa har yanzu wurin, saboda a tabbatar da aƙida da tauhidi, askarawa ake ajewa. Duk wanda ya zo zai yi abin da ba daidai ba za su kora shi. Wanda ya zo zai yi abin da ba daidai ba sai a ce ya wuce, ya wuce, ya wuce. Don dai a tabbatar wurin ba a riƙe shi ya zama wurin bauta ba. Wannan yana nuna mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kalli waɗansu wanda ba annabawa ba, abubuwan da ake a kaburburansu. Kalli kabarin Usaini na ƙarya wanda aka ce shi ne kabarin Usaini, Usainin da ya rasu a Karbala. Amma yanzu wurin da ake nuna a Iraki ana cewa nan ne kabarin Usaini, ka je ka ga yadda ake bauta a wurin. Duk shekara idan watan Muharram ya kama, watan Ashura, mutane suna taruwa a wurin. Abin tausayi, bana ma shugaban 'yan Shi'a na jihar Katsina ya ɗauki waɗansu malamai ko kuma waɗansu masu kiran kansu malamai wanda su ba a san su da shi'anci ba, amma suka biye mai suka tafi, sai ga hotunan su an nuno a can Karbala sun sa baƙaƙen kaya. Allah shirye da mu. To amma duk wanda ba annabi ba wanda ya rasu, shi kuma abin da ke sunna shine a kai shi makabarta. Shi ya sanya waɗansu suka ce a je da shi baki'a, saboda sun san abin da ke sunna in an rasu makabarta ake kai mutum. Sai suka ce a je can. Sai Abubakar ya ce a banda annabawa, su ga hadisin da yana banda annabawa, ya zo da hadisi. Haka duk wanda ya mutu kowaye shi, abin da ke gata gare shi ne a kai shi makabarta a je a binne shi. Amma rufe shi a gida ba gata ba ne ba, ko a masallaci wannan ba gata ba ne ba. Gata shine a tafi da shi makabarta inda ake rufe kowa, shi ma sai a je can a rufe shi. Zai samu addu'o'in bayan Allah, zai samu ziyara ta bayan Allah da yawa, saɓanin in yana gida. Mun gane? Shi ya sanya marigayi Sarkin Dutse, Allah ya ji kansa, wasiya yayi kafin ya rasu, ya ce in ya rasu a je makabarta kamar yadda ake kai kowa makabarta a rufe shi. Ya rasu kuma aka ɗauka ya kai shi makabarta, saɓanin abin da aka saba gani ga sarakuna ko. Qala wa haddathani an Malikin an Hisham ibn Urwa an abihi annahu qala kana bil Madinati rajulani ahaduhuma yalhadu wal akharu la yalhadu, faqalu ayyuhuma jaa awwala amalin amalahu, faja'a alladhi yalhadu falahada li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya karbo daga Hisham ibn Urwa an abihi, shi kuma ya karbo daga mahaifinsa shine Urwa ɗan Zubairu, annahu qala, shi Urwa ɗan Zubairu yake cewa. To kaga cewa Urwa ɗan Zubairu ya ce ya zama hadisi mursal, domin shi tabi'i ne. Lokacin da labarin da zai ba mu ya faru baya nan. Kenan lalle akwai sahabin da shi ne ya gaya masa, amma a ruwa da Imam Malik ya cire sahabin a isnadinsa, sai hadisin ya zama mai, sai ya zama mursal. Amma Ibn Majah a ruwayarsa ya sadar da hadisin ta hanyar Anas ɗan Malik. Ibn Sa'ad a ruwayar Hammad ibn Salama daga Hisham an abihi, daga babansa, an Aisha, shi kuma ta wannan hanyar, ta hanyar Aisha. Da haka hadisin ya inganta, amma dai ruwayar da ke cikin Muwadda ruwaya ce mursala.
Kuma kun san shi Imam Malik yana karɓar ruwaya mursala, yana aiki da ita. A wurin sa ruwaya mursala ingantacciya ce. Yasa za ga ya cika littafin da ita. Akwai za ga akwai ruwayoyin mursala da yawa, mursalai a cikin Muwadda. To annahu qala, ya ce kana bil Madinati rajulani, a Madina akwai mutane biyu suke haƙa kabari a Madina. Kun ga wannan ya nuna ba kowa ke haƙa kabari ba. Duk gari ya kamata a ce an samu masu haƙa kabari, wanda in an yi rasuwa su za a faɗa ma. Saboda kabarin gina shi ko haƙa shi yana buƙatar iyawa da kuma yau da gobe. Yana buƙatar iyawa, yana buƙatar yau da gobe. Akwai waɗanda suke gina haƙa kabari, su da an yi rasuwa ma, da an ce musu an yi rasuwa, cewa za su yi ya kamar mutumin yake, da an siffanta musu yadda mutumin yake, to insha Allah in suka je suka a kabarin da ya zo sai dai a saka shi. Da wahala kaga yayi kaɗan ko ya matse bai yi faɗi ba yadda za a iya saka gawa. Saboda ni saboda yau da gobe. So a lokacin a Madina mutum biyu kawai ke haƙa kabari duk Madina. Ahduhuma, ɗayansu, yalhadu, yana yin kabarin da ake ce ma lahadu, shine Abu Talha Zaid ibn Sahal al-Ansari. Abu Talha al-Ansari, wanda shine mijin mahaifiyar Anas dan Malik. To shi ke yin lahadu. Shi mutumin Madina ne, kuma dama an ce mutanen Madina suke yin lahadu. Wal akharu, shi kuma ɗayan mai gina kabari a Madina a lokacin shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Shi kuma la yalhadu, ba Lahadi yake yi ba shi kuma. Wannan sai nuna mana kenan cewa kabari hanya haƙa shi kala biyu ne. Akwai lahadu, akwai wanda ba lahadu ba. Wanda ba lahadin ba shi ake ce mashakku. Kenan a lokacin a Madina ana lahadu, ana yin shakku. Idan mutum ya rasu, in an ga lahadu za a yi masa, sai a kira mai yin lahadu, sai a ce je ya kabari. In ya je sai ya haƙa lahadu. Idan an ga shakku za a yi, sai a kira mai yin shakku, sai shi kuma ya je sai ya yi shi. Kun ga ko Lahadi da shakku ba mutum da yake yi ba, mai yin Lahadi kawai shi Lahadi yake, wanda yake shakku shi kuma shi kaɗai yake yi. To shi lahadu yadda ake yin sa, ana yin uwa. Shi ne idan aka zo za a fara yin uwa, duk mun san yadda ake yin uwa. To wannan uwa ita za a fara yi, za a yi ta da zurfi. Akwai maganganun malamai ya zurfinta ya kamata ya zama. Waɗansu suna cewa ya kawo gwiwa, ya zamanto mai haƙa ƙabarin in ya shiga cikin ramin, ramin zai kama masa gwiwarsa. Waɗansu suna cewa ya kawo ƙugu, waɗansu suna cewa ya kawo cibiya. Duk akwai maganganun malamai akai. Amma dai almuhim ana son ya zamanto ya yi zurfi, kamar yadda manzon Allah ya ce in za ku yi kabari ku yi shi da zurfi, sannan ku faɗaɗa shi, ku yi shi yalwatacce. To idan aka yi wannan uwa, to sai a koma bangon gabas daga ƙasa ɗin, daga can ƙarshen kabarin, sai a ci gaba da rarakar bangon gabas ɗin. Ana rarake shi da diga. Kun ga zai dinga tafiya ciki. Kun gane? To sai yayi nisan da za a iya saka mutum ciki. Ana yi ana kwaso ƙasar, ana yi ana kwaso ƙasar. Daidai tsawon mutum za a yi, ana tafiya ciki, ana tafiya ciki, sai ya yi tsawon da za a iya zura mutum ciki. Yanzu da an zo da gawar sai a tura ta ciki. Idan aka tura ta ciki, nan bakin kabarin inda ya fara shiga cikin, sai a kawo blocks ko tubali, sai a jera, sai a yaɓe, sai a maida wannan ƙasa ta uwa wadda aka yi, a maida ta a rufe, sai a ɗan tada tulluwa haka. Irin wannan shi ake ce malahatu. Mun gane? Ba ma yin sa nan, saboda duk inda za a yi lahadu yana buƙatar ƙasa mai ƙwari, domin idan aka yi ramin Aka raraki gabas ɗin, aka soka gawa, to idan ƙasar ba ta da ƙwari, nan ɗin inda aka soka mutum ɗin yana iya rubtawa. Kun fahimta? Sai ya rubta. To kaga ƙasar ba ta da ƙwari kenan. Da haka lahadu yana buƙatar ƙasa mai ƙwari kamar irin ta Madina a wancan lokacin. To shi ya sanya sai suke yin lahadu. Shi kuma shakku, shi ma uwa za a fara yi. Idan aka fitar da uwa, to shi sai a dawo tsakiyarsa, ba can jikin bangon gabas ba. Shi tsakiya ake dawowa, sai a yi ɗiya. Shi ne sai a yi ƴar ƙarama daidai faɗin mutum yadda za a iya soka mutum a ciki. To idan aka yi, to sai a kawo mutum sai a saka a ciki, sai a kawo itace ko tukunya ko wani abu, sai a rufe wannan mutumin. To sannan sai a jawo ƙasa sai a maida shi ma, sai a tada tulluwa. Irin wannan shi ake ce ma shakku. A lokacin a Madina akwai mai lahadu, akwai mai shakku. To a wata ruwaya an nuna cewa lokacin da aka zo za a haƙa ƙabarin manzon Allah, sai ake saɓani wani iri za a yi mashi. Almuhajirun, mutanen Makka, 'yan garin su manzon Allah, saboda su Makka shakku suke yi, saboda ƙasarsu ba ta kai ta Madina ƙwari ba. To mutanen Makka sai suka ce, ai manzon Allah ɗan Makka ne, mu mutanen Makka ne, a garinmu shakku muke yi, to shi ma ku mai shakku irin na mutanen garinsu. A mutanen Madina sai suka ce a'a, a yi mashi lahadu irin wanda ake yi a Madina. Mun fahimta kenan, nan ma saɓani suka yi wani iri za a yi musu. To da suka yi wannan saɓanin, sai Abbas ɗan Abdulmutallif, wanda shi ne wan mahaifin manzan Allah ne a lokacin nan ta fuskar dangantaka, daga shi sai su Aliyu, sai na Aliyu, su ne suka fi ƙarfin dangantaka da manzan Allah a lokacin. Domin da a ce manzan Allah ana raba gadon shi, Abbas zai ci gadon manzan Allah. Kaga wannan yana nuna ma dangantaka da shi tana da ƙarfi. To sai ya ce, tunda an yi saɓani, a aika wa mutanen nan guda biyu, a je a gaya mai lahadu ya zo ya kabari, a je a gaya mai shakku ya zo ya kabari. Ya ce duk wanda ya fara zuwa, to shi ne abin da Allah ya zaɓa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kenan sai aka yi haka ɗin. Aka je aka faɗa ma Abu Ɗalha, aka je aka faɗa ma Ubaida ibn Jarrah cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, a zo a yi mashi kabari. To Allah da ikon shi, da aka je wurin mai lahadu da wurin mai shakku, to sai mai lahadu ya fara zuwa. Yana zuwa sai aka ce to shiga kai kabari. A lokacin nan gawar manzon Allah tana cikin ɗakin Aisha, tunda a nan ya rasu. Da haka a nan aka yi wannan lahadu ɗin. Da haka inda gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take kwance, sai aka ɗauki gawar aka jawo da ita baya, tunda mun yi bayani cewa daidai inda yake kwance nan Allah yake zaɓa ya masa kabari. To sai aka yi wannan uwa ɗin. Da aka yi uwa aka raraki bangon gabas, sai aka soka gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin nan inda aka soka ɗin sai ya zama daidai saman bangon ɗakin Aisha. Mun gane wannan ma wata kariya ce Allah ta'ala ya ba kabarin manzon Allah daga wani ya zo yana bauta a wurin. Gidan mutane ne dai, sai ka yi sallama za ka shiga, kuma sai sun ce ka shigo. In ka tsaya ta waje kuma bango za ka gani, ba ka ganin kabarin. To shi ya sanya a lokacin ba a samu wani ya zo kabarin manzon Allah ba ya ce ya zo roƙo ko ya zo bauta ko ya zo addu'a. Mun gane? Ba za ka gane wannan ba, ka gane Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah, sai ka je waɗansu kaburburan ka ga abin da ake yi.
Ka je nan Sokoto hubbaran Shehu. Kun ga Shehu Dan Fodiyo ahlus sunna ne, kuma sunna ya karantas. Amma ka je ka ga da yake shi kabarin shi bai samu wannan security din daga wajen Allah ba. Ka je ga yadda ake bauta, za ka yi mamaki. Akwai lokacin da a hubbaran Shehu an gina wani ɗaki mai sukwaya, an mai baƙin fenti yadda ka san ɗakin Ka'aba, kuma zagayawa ake ana ɗawafi. Sai da Dasuki ya zo, Allah ya ji kansa, da yake Dasuki ahli sunna ne, ya zo ya roshe wannan ɗakin. Da a ƙasar nan Fulani ba su zuwa aikin hajji sai sun fara zuwa Sokoto. A suna jin cewa an ka tafi Maka kai tsaye baka je wajen Ɗan Fodiyo ba, aikin hajjin ka ba ta yi ba. Har a wata rijiya, akwai waɗansu rijiyoyi can wajen Sokoto, ana zuwa ana ɗebo ruwansu, ana tuwa da su kamar yadda ka san ana tuwa da ruwan Zamzam. Kuma har yanzu fa ana wannan abu.
In mutum ya je Sokoto kamar ya je hajji.
To ka gani, har yanzu ana yi. Ka je ka ga ana ta abubuwa na bauta, wani ya zo ƙiri-ƙiri yana roƙon Ɗan Fodiyo, "Shehu, ka taimaka min, ka yi kaza, ka yi kaza." Abinda ake roƙon Allah shi ya zo yana roƙon Ɗan Fodiyo. Kaga bauta ake yi a wurin. Allahumma duk da shi Ɗan Fodiyo tunda ba shi ya ce a yi masa ba, Allah zai kare shi daga wannan shirman da ake. To amma kaga kabarin manzon Allah, Allah ya tsare shi ba a waɗannan abubuwa. Kuma masu yin wannan yawanci yan 419 ne, kuɗi suke nema da wannan hubbara, saboda masu ziyara suna kai kuɗi, sai a ce sai kayi sadaka, sai a ce sai kayi sadaka. Wani ma mutum da ya rena mutane wayo a nan hubbaran shi, ban san yanzu ba dai, da can fitowa yake da wani ƙaton rawanin shi da carbi da ƙaton kwano gaban shi, ana saka mai kuɗi. Amma abin da yake cewa, yanzu muka fito, yanzu za mu koma. Wai shi yanzu ya fito daga lahira kuma yanzu ya koma. To wanda zai ce lahira me zai yi da kuɗi kuma? Amma ana jiwa mai kuɗi kuma yana amsa, kuma yana cewa yanzu zai koma. Kuma abin da zai baka haushi, sai ka je ka dawo ka iske bai koma ba. Allah ya shirya da mu. To sai mai lahadin nan ya zo, da aka faƙalu, sai suka ce, ayyuhuma jaa awwalu amila amalu, duk wanda ya zo farko kawai ya ci gaba da aikinsa. Fa jaa allazi yalhadu, sai mai Lahadi ya zo, fala hada li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi manzon Allah lahadu. Wannan hadisin abin da yake nuna mana, kabari kala biyu ne: akwai lahadu, akwai shakku. Duk wanda aka yi wa mamaci di yayi, amma lahadin ya fi lada, ya fi falala, afwan, yin lahadin ya fi falala, saboda shi aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an masa ne da zaɓin Allah, dan Allah aka ba zaɓi, a je a gaya mun su biyun wanda ya zo ya fara. Sai Allah ya fara turo mai yin Lahadi, kaga shi Allah ya zaɓa mashi kenan. Sannan a wani hadisi ma manzon Allah yana cewa allahadu lana wa shaqqu li ghayrina, Lahadi namu ne, shaqqu kuma na waɗansun mu ne. Kaga wannan yana nuna mana falalar shi yin lahadu akan shaqqu. Wannan kuma ijma'in malamai ne, sun ce lahadu shi yafi, amma kuma akwai halaccin yin shaqqu. Da haka ya amma mutum shaqqu kuma ba za a ce yayi abin aibu ko an masa abin aibu, yayi. To kuma lura da yanayin ƙasar mu a nan, da abin da mutane malamai suke cewa da su masu gina kabarin, yanayin ƙasar mu bai ɗaukar shaqqu, bai ɗaukar lahadu ɗin nan. To shi ya sanya galibi an fi yin shaqqu din. A waɗansu wuraren ana yin lahadu ɗin, amma ɗaiɗaiku ne haka, ba ko ina ne ake yi ba. A waɗansu wurare a bitin da sau ɗaya ma na taɓa ganin an yi Lahadi ɗin nan a dai nan wuraren. Akwai wani bawan Allah da ya rasu ya bar wasiya cewa in ya rasu a yi masa lahadi. To kuma aka yi mashi Lahadi. Amma sai da aka yi gini mai zurfi sosai, sai da ya je ƙasa sosai, sannan aka yanki bangon gabas ɗin, sai aka soka shi. Mun gane? To duk wanda aka yi wa mamaci yayi. Qala wa haddathani an Malikin annahu balagahu Anna Umma Salama zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallama kanat taqulu ma saddaqtu bi mautin Nabi sallallahu alaihi wasallama hatta sami'tu waqa al-karazin. Qala wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id anna Aishata zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat ra'aytu salasata aqmarin saqatna fi hujrati faqasastu ru'ya ala Abi Bakr as-Siddiq. Qalat falamma tuwaffiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dufina fi baitiha qala laha Abu Bakr hadha ahadu aqmariki wa huwa khairuha. Hadisi na 548 da bakwai, hadisin Ummu Salama, sai sati mai zuwa zan karanta shi insha Allah, akwai abin da nake biyo akan shi. Yace wa haddathani an Malikin, Maliku ya karbo daga Yahya ibn Sa'id anna Aishata zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallama qalat, Aisha tace matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ta fuskar isnadi mauqufi ne dan ya tsaya kan Aisha, kuma tafarrada bihi al-Imam Malik. Malaman hadisi sun ce Imam Malik shi kadai ya ruwaito hadisin, balle a ce an samu wata hanyar hadisin wanda za a inganta shi ko kuma akasin haka din. Mun gane? To Aisha take cewa zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'aytu salasata aqmarin. Wata rana Aisha ta yi mafarki sai ta ga waɗansu wata guda uku saƙaɓɓa fi hujirati, sun faɗo cikin ɗakinta. A mafarki wata ta ga wata ya faɗo har guda uku watan. Faƙasastu ru'ya ala Abi Bakar as-Siddiq. To da ta je gida sai ta faɗa ma babanta, shine sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Domin sayyidina Abubakar shi ma yana fassarar mafarki. Tace kaji kaji mafarkin da ne. Bai ce mata komai ba a lokacin. Ana nan a kwana a tashi, falan ma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzon Allah ya rasu, wadufina fi baitiha, aka binne shi a ɗakinta. Qala laha Abubakar, sai sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yarda ya ce hadha ahadu aqmariki, to wata ɗaya ya faɗo cikin watanni ukun da kika gani. Wa huwa khairuha, kuma wannan watan wanda ya fara faɗuwa yanzu shine mafi alkhairin sauran watanni. Haka shi sayyidina Abubakar ya faɗa mata. Mun gane? To daga baya kuma sai sayyidina Abubakar ya rasu, sai Sayyidina Umar ya rasu. Da aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wurin, Aisha ba tashi ta yi a lokacin ba, tana zaune cikin ɗakin, ga kuma kabarin manzon Allah. To ana nan ana nan sai sayyidina Abubakar ya rasu. Sai Aisha ta ce a zo a rufe shi wannan wurin a kusa da manzon Allah. Sai aka zo aka rufe manzon Allah, a sayyidina Abubakar kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗakin ya cika, saura space guda ɗaya kawai inda gawa ɗaya za a iya sakawa. Wasu an ce Aisha ta yi burin in Allah ya ɗauki rayuwarta a kawo ta wurin. Kaga sai ya zamanto ga kabarinta, ga na babanta, ga na mai gidanta manzon Allah. Ana nan ana nan sai na Umar Allah ya ƙara masa yarda aka cakai da wuƙa ko takobi a masallaci yana sallah asuba. Gab da zai rasu sai ya kira ɗansa Abdullahi ya ce ka je wurin Aisha matar manzon Allah ka ce ina gaida ta, sannan ka ce ina roƙon alfarma wannan ɗan wurin da ya rage a ɗakinta ta yi haƙuri a kai ni a rufe na aure.
Sai Abdullahi dan Umar ya je ya samu Aisha ya ce to kin ji ga sako daga wajen mahaifina, ga abin da ya ce. Ta ce to ba damuwa, da dai na so a ce ni aka rufe wurin, amma tunda ya nema ka ce na ce ba komi, in ya rasu a zo a rufe shi a wurin. Sai Abdullahi dan Umar ya koma ya samu Sayyidina Umar bai rasu ba, ya ce masa to ya ji ya gaya ma Aisha ta ce ba komi a zo a rufe shi a wurin. Sai ya ce mashi to idan na rasu kar a kai ni a rufe ni, ka sake komawa ka ce na ce ina neman izininta a zo a rufe ni a wannan wurin. Ya ce domin tana iya yanzu ta amsa ne saboda ina da rai, tana jin nauyi ko kunya, amma idan na rasu ba ni nan ba za ta ji nauyi ba za ta ji kunya ba. A ƙara tambayo ta, in ta yarda dai har yanzu din sai a je a rufe. Shikenan sai na Umar Allah ya ɗauki rayuwarsa. Abdullahi dan Umar ya sake koma wajen Aisha ya ce ga abin da babansa ya ce. Aisha ta ce to shi Allah sarki Umar yana tunanin zan canza ne dan ya rasu, ku je ku kawo shi. To sai aka zo sai aka rufe Sayyidina Umar, su ne sauran watannin guda biyu wanda Aisha ta gani. To da aka rufe shi sai ɗakin ya cika. To tun Aisha tana da rai sai aka rufe ƙofar ɗakin, sai aka toshe ƙofar ɗakin. Kun gane ƙofar sai aka sa block sai aka rufe ta. Shikenan lokacin da aka kai gawar manzon Allah aka rufe a wurin, ita makabarta wurin da ake cewa makabarta, makabarta tana farawa da kabari ɗaya ne abin da ya sama. Da an samu kabari ɗaya a wuri to wannan wurin ya zama makabarta. Mun gane? Da haka lokacin da aka rufe manzon Allah a wurin, wannan gawar ta manzon Allah da aka rufe a wurin ta mai da ɗakin Aisha yanzu ya zama ba ɗaki ba, ya zama makabarta. Tun da ya zama makabarta kuma ya halatta a kawo wani a rufe. Domin masu rufewa a gida suna hujja da wannan cewa an rufe manzon Allah a gida, sai ka ce manzon Allah an rufe shi a gida saboda su annabawa wurin da suka mutu nan ake rufe su. To ya aka kawo Abubakar aka rufe, sai ka ce lokacin kuma wurin ya koma makabarta. Sannan aka kawo Sayyidina Umar shi ma aka rufe. To wannan ɗaki haka aka rufe shi a lokacin bai shiga cikin masallacin manzon Allah ba. Da haka duk wanda ya zo ziyarar manzon Allah sai dai ya tsaya ta bayan bangon gidan Aisha, bai ganin kabarin tun a lokacin. Sai ya sallama wa manzon Allah ya ma Abubakar sallama sai ya wuce. Haka ake tun a lokacin. Har zamani ya kawo saboda aikin faɗaɗa masallaci da ake ta yi ba yadda aka iya, sai wannan ɗaki na Aisha ya shiga cikin masallaci. Sai aka shigar da shi cikin masallaci har kawa inda muke a yanzu yana cikin masallaci. Amma an sa bangwaye an lillike wurin an rufe ta yadda ba wani wanda zai ce wai ya shiga wurin. Ba a shiga, ko ma waye ya ce ba a buɗewa a shiga wurin, a rufe yake. Duk wanda ya zo sai dai tsaya ta bayan waɗannan ƙarafunan da kuma bangwayen da ke wurin, ya yi manzon Allah sallama, sannan ya matsa ya ma Abubakar, sannan ya matsa ya ma Umar, sai ya wuce. To haka suke a cikin waɗannan kaburbura nasu. Qala wa haddathani an Malikin an ghairi wahidin min man yafiqu bihi anna Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail tuwaffiya bil Aqiq wa humila ila al Madinati wa dufina biha. Maliku, Imam Malik ya karɓo daga malaman shi masu yawa, domin ya ce an gairi wahidin min man yafiqu bihi, daga malaman da sun fi mutum ɗaya amma dukkaninsu amintattu ne a wurinsa. Ya ce anna Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ɗan Abi Waqqas, wa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, da Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, shi ma yana cikin al'asharatul mubashirin bil janna ko? Wannan Sa'id ibn Zaid Yana cikinsu. Shi ma Sa'ad ibn Abi Waqqas yana cikinsu. To su waɗannan biyun tuwaffiya bil Aqiq, sun rasu a wani wuri da ake ce ma Aqiq. Mawdu'un bi qurbil Madina, unguwa ce, sabuwar unguwa ce a Madina. Irin kamar wajen gari ne haka. To an ce daga baya sun koma wancan wurin, sun koma sabuwar unguwa ne suka yi gini. To a can suka rasu. To bayan sun rasu, wa humila ilal Madinati, sai aka ɗauko gawarsu zuwa Madina. Nan ba lokaci ɗaya suka rasu ba. Lokacin da shi wanda ya rasu ya ce a kawo gawar shi Madina, aka rufe. Shi ma Sa'ad ibn Abi Waqqas da ya rasu, shi ma aka ɗauko gawar shi aka kawo. Wa dufina bil Madinati, wa dufina biha, aka rufe su a nan Madina. Aka rufe su a nan Madina. Mun gane? To wannan Albaji wanda ya rubuta sharhin Muwadda mai suna Almuntaka yana cewa ta iya yiwuwa dalilin da ya sanya suka ce a kawo ko aka ɗauko su aka zo da su Madina, kun ga can an ce sabuwar unguwa ce, tana yiwuwa akwai ƙarancin mutane. Sai suka ce a zo da su, sai aka kawo su Madina don a samu dandazon mutane wanda za su yi sallah ga gawarsu. Baji ya ce za a iya ɗaukar haka ne dalilin da ya sanya aka kawo su. Ko kuma a Madina akwai sahabbai da yawa lokacin wanda suka rage. To sun ce a kawo su ne don a samu sahabbai da yawa wanda za su yi masu sallah. Ko kuma suna ganin akwai fifiko a binne mutum a makabartar Baqi'a sama da wani wuri wanda ba shi ba. Ana iya ɗaukar wannan. Ko kuma an kawo su nan ne saboda ya zamanto suna da kusanci zuwa ga danginsu wanda za su dinga shiga wurinsu suna yi masu ziyara. To duk malamai sun kawo waɗannan maganganu. Da haka waqtu lifa fi jawazi naqil mayyit min baladin ila baladin. Malamai sun yi saɓani a ɗauki gawa daga wani wuri inda ta mutu a kai ta wani wuri don a binne ta. Waɗansu malamai suna ganin yin hakan makaruhi ne. Suna ganin makaruhi ne saboda a cikin wannan ɗauko gawar daga wani wuri zuwa wani wuri akwai jinkirta binne gawan nan, kuma an yi umarni da a gaggauta al'amarin gawa. Waɗansu malamai kuma sun ce babu laifi, ana iyawa. Mun gane? Shi idan gawa ta musulmi ta rasu a wani wuri, abin da ya fi zama daidai shine ma damar wurin akwai musulmai wanda za su yi mashi komai, kuma akwai wurin da za a je a binne shi, to a rufe shi a can ya fi alfanu sama da a ɗauko shi a taho da shi wani gari. Allahumma sai dai in babu ne a can ko kuma ba wurin da za a binne shi, to shi kenan sai a ɗauko shi a kawo shi inda za a binne shi. Amma in dai akwai duk za a yi mashi komi a can, to abin da ya fi zama daidai shine a yi mashi a can. Wannan ɗauko gawa daga wani gari zuwa wani gari kuskure ne, makaruhi ne, sai inda dalili ko inda lalura. Allah ya shirya da mu. Wani lokaci za ka ga ɗaukowar ma nesa ne sosai ga ta zama aiki, ko sai an kashe waɗansu kuɗi masu yawa ko na abu makamancin haka. Wannan a rufe a can kawai ya fi zama daidai. Sannan idan mun kalli shi kansa wannan hadisin, ai ba daga wani gari ba ne ba zuwa wani gari, kamar daga wata unguwa ne zuwa wata unguwa. In daga wata unguwa ne zuwa wata unguwa, wannan babu laifi a gari ɗaya. Yawa yawanci ba su da mutane, kamar yadda muke faɗa, kun ga kamar Makka da Madina yawanci harami suke kawo, ko mun nisan unguwa in dai an rasu to za a yi ƙoƙari a ga cewa an ɗauko ta an zo da ita harami. Allahu a'lam.
Qala wa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi annahu qala ma uhibbu an udfana bil Baqi li an udfana bi ghairihi ahabbu ilayya min an udfana bihi. Innama huwa ahadu rajulaini imma zalimun fala uhibbu an udfana ma'ahu wa imma salihun fala uhibbu an tunbasha li izamuhu. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Hisham ɗan Urwa an abihi, shi kuma ya karɓo daga wajen mahaifinsa shine Urwa ɗan Zubairu, annahu qala, ya ce ma uhibbu an udfana bil Baqi. Shi Urwa ɗin yake cewa, Urwa ɗan Zubairu sai yana daga cikin manyan malaman Madina, yake cewa ma uhibbu an udfina bil Baqi, ba na son in na rasu abin ne na a makabartar Baqi'a, shi ba na son haka. Yace li an udfana bi ghairihi, abin ne na a wata makabarta ba ita ba, ahabbu ilayya, shi na fi so, min an udfana bihi, da abin ne na a cikinta. Me yasa bai sa a rufe shi a Baqiya? Ga dalilin sanan. Yace inna ma ahadu rajulaini, ya ce domin in an binne ni a makabartar Baqi, to kabari na zai zama kusa da ɗayan mutum biyu. Domin idan an binne shi inda aka binne shi, ai zai maƙwabtaka da wani kabari, ko ba haka ba? Ko kuma lokacin makabartar ta cika ta yadda idan an zo za a binne shi, to sai dai a ɗora shi saman wani kabari. Domin kun san ai makabarta tana cika, sai ga ana maimai inda za a haƙa za a ga kabarin wani ne a da, sai a zo kuma a ɗora wani sama. To shi baya son a ɗora gawar shi saman wani kabari. Ya ce domin duk inda za a ɗora gawar shi, to ɗayan mutum biyu ne wanda yake cikin wannan kabarin wanda ya rasu. Ya ce in ma zalimun, ko dai kabarin wani azzalimi ne, fala uhibbu an udfana ma'ahu, to ban san a haɗa ni da azzalimi kawai a kabari ɗaya. Wayin ma salihun, ko kuma ya zama kabarin mutumin kirki ne, fala uhibbu an tunbasha li izamuhu, to kuma bana son a ɓuɓɓago ko a tone ƙasusuwan mutumin kirki. Abinda Urwa ɗan Zubairu yake cewa kenan. Mun gane? To wannan malamai suna cewa abin da Imam Malik yake nufi da wannan haka, wannan magana ta Urwa ɗan Zubairu, yana son yayi magana ne akan buɗe kabari. Ya halatta bayan an binne kabari a buɗe shi? Shine sai yake kawo wannan asar. Da haka idan an yi kabari, to ba a san a tona wannan kabarin sai da dalili mai ƙarfi, sai da dalili mai ƙarfi sannan za a sake buɗa shi. Ko da kau zai kama a rufe wani ne a wuri, in dai an tabbatar kabarin wani ne a wurin, to kada a tone a ɗora wani a sama. Da haka idan kabari ya riga ya koma ƙasa, to wannan babu laifi, ana iya zuwa a rufe wani a sama. Mun gane? Shi ya sanya za mu ga cewa makabartu wanda suka daɗe to suna cika. Idan suka cika kuma za ka ga in an ɗauki lokaci mai tsawo, to za a waye gari duk fa ƙasusuwan nan da ke cikin ƙasa sun lalace, sun koma ƙasa. To idan an samu irin wannan yanayin, babu laifi, ana iya zuwa kuma a ci gaba da rufe matattu a wurin. Amma ma damar akwai sauran ƙasusuwan mutane, to bai dace a zo a ɗora wani ba kuma a kai. Mun gane? Da haka shi kabari haka yake, haka makabarta take. Kun ga baki annan tun zamanin manzon Allah, amma har yanzu ana rufewa, har yanzu ana rufe mutane a ciki. To kaka ga duk wanda za a rufe yanzu saman wani za a ɗora shi.
Wanda za a rufe. Za ka in ka je makabartu wanda suka daɗe, musamman in tana da girma, to za ga idan aka tafi wani gefen ana ta rufe mutane, in aka dawo wani gefen wanda an daɗe ba a rufe mutane ba, sai ka zo ka iske wurin ya koma level kamar ba kowa a sama. Mun gane? Sannan wannan yana nuna mana babu laifi idan makabarta ƙasusuwan da ke cikinta duk sun lalace, sun koma ƙasa, ba sauran alamun wani kabari, to babu laifi ana iya yin wani aiki a wurin, ko a yi gona, ko a gina gida, ko a bi hanya ta wuce ta wurin, babu laifi. Amma ma damar akwai wannan, ba za a yi wannan ba kuma. Wannan kuma ya danganta ga yanayin ƙasa, yana ɗaukar lokaci. Yana ɗaukar lokaci. Allah ya sa mu cika da imani. Wanda ya gani ƙasa zai koma. Shi ya sanya a wajen shi tsarin kabari na musulunci din ma waɗansu malamai suke magana ba a son, shi yasa ba a son a yi makabari alamu wanda za su ba shi daɗewa bai lalace ba. Kamar a zo a yi ginin siminti wurin, kaga zai daɗe. Hatta sa tukunya da ake, waɗansu malamai suna ganin tukunya tana ɗaukar lokaci mai yawa bata lalace ba. Yasa za ga waɗansu suna sa icce. Kawai abin da ake so shine bayan 'yan shekaru iccen nan kawai sun koma ƙasa sun rufta. Shike da shi wa mutum ya koma ƙasa ya cike kabarin. Wannan shi zai ba da dama gobe kuma a zo a rufe wani a wurin. Malamai suna faɗa akan tashin makabartu. A ce da nan makabarta ce, amma yanzu an tada ta, an yi wani gini wurin ko wani. Ana son makabartar ta tsaya a wurin, dan makabarta tana zama wa'azi ga mutane in suna wucewa. To Allah sa mu cika da imani. To bari mu karanta wannan babin sai mu tsaya kan shi. Babu luqufi yana da alaka da babu luqufi lil janaiz wal julusi ala al maqabir. Wannan babu zai magana akan tsayuwa ga gawa, wal julusi ala al maqabir, da kuma zama akan kaburbura. Tsayuwa ga gawa shine idan an zo wucewa da gawa, za ga waɗansu suna miƙewa, sai an gama wucewa da ita sai su zauna. To wannan tsayuwar menene matsayinta? Sannan idan an shiga makabarta da gawa, to za ga waɗansu suna tsayuwa ba su zama har sai gawan nan ta je ƙasa ita ma. Me matsayin wannan tsayuwar da suke cewa ba za su zauna ko tsugunna ba sai an sauke gawa? Sannan wal julusi alal maqabir, sai zama mutum ya samu kabari ya zauna. Ina matsayin wannan? Qala wa haddathani Yahya an Malik an Yahya ibn Sa'id an Waqid ibn Amr ibn Sa'd ibn Sa'd ibn Mu'adh an Nafi'in ibn Jubair ibn Mut'im an Mas'ud ibn al-Hakami an Ali ibn Abi Talib anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu fil janaiz summa jalasa ba'du. Imam Malik ya karbo wannan hadisin daga Yahya ibn Sa'id, shi kuma ya karbo daga Waqid ibn Amr ibn Sa'ad ibn Mu'adh, shi kuma ya karbo daga Nafi'u ibn Jubair ibn Mut'im, shi kuma ya karbo daga Mas'ud ibn al-Hakami, shi kuma da ya karbo daga Sayyidina Aliyu dan Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Aliyu dan Abu Talib. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqum fil janaiz, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana miƙewa in ya gagawa, summa jalasa ba'du, daga baya sai ya bar miƙewa yana yin zamansa. Daga baya sai ya bar miƙewa yana yin zamansa. Mun fahimta kenan, da ana miƙewa, daga baya kuma sai aka daina miƙewa. Cewa da ana miƙewa daga baya an daina ya nuna wancan hukuncin na baya an share shi. Shi ya sanya zance mafi inganci na malamai, miƙewa in an taho da gawa wannan hukunci ne mansukh, an share shi. Da ne ake yin haka, daga baya kuma sai aka daina, kamar yadda Sayyidina Ali yake ba da labari a nan. Qala wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Ali ibn Abi Talib kana yatawassadu al-qubur wa yastaji'u alaiha.
Imam Malik ya ce labari ya zo masa anna Ali ibn Abi Talib, cewa Sayyidina Ali dan Abu Talib kana ya tasawwadu al-qubur, ya kasance yana kishingidawa akan kabari, kamar ya mai da kabari filo ya kwanta sai ya sa kanshi saman kabari. Wa yastaji'u alaiha, wani lokaci kuma yana kishingida a saman kabari, wani lokaci kuma yana kishingida a saman kabari. Wannan ana maganar a iya zama bisa kabari ko a iya kwanciya. Sai Imam Malik ya kawo wannan asarin na Sayyidina Ali cewa yana kwanciya ko yana kishingida akan kabari. To akwai hadisai wanda suke cewa ba za a zauna saman kabari ba. A wani hadisi manzon Allah ya ce mutum ya zauna saman kabari ya fi sauƙi ya je ya zauna saman garwashin wuta. Da ire-iren waɗannan hadisan me suke nufi? Qala Maliku, sai Imam Malik ya ce wa inna ma nuhiya anil qu'udi alal qubur fi ma Nura lil mazahib. Imam Malik ya ce waɗancan hadisai wanda suke hani akan zama akan kabari, sai ya ce fi ma Nura, a abin da muka fahimta, lil mazahibi, suna magana ne akan wanda yake tafiya bayan gida, shine al mazahib, wanda yake tafiya bayan gida. Kenan shi Imam Malik yadda yake fassara waɗancan hadisan cewa kada a zauna saman kabari, ko da mutum ya zauna saman kabari gara ya je ya zauna saman garwashin wuta, yana nufin mutumin da zai tsugunna don biyan buƙata ko fitsari ko bayan gida. Amma dan zama ba dan wannan ba, yana ganin babu laifi, kamar yadda ya kawo asarin Aliyu yana yi. Mun gane? To amma wannan fahimtar akwai malaman da suna da saɓanin fahimtar nan. Shi ya sanya Nasiruddin Albani a Ahkamul Jana'iz da yana kawo abubuwan da ba a yi a makabarta ko akan kabari ya kawo zama. Da haka zance mafi inganci shine ba a son a zauna saman kabari, ba a son kuma a taka shi. Mun gane? Qala wa haddathani an Malikin an Abi Bakar ibn Uthmana ibn Sahal ibn Hunayf annahu sami'a Aba Umama ibn Sahal ibn Hunayf yaqul: kunna nashhadu al-janaiz fama yajlisu akhirun nasi hatta yu'zanu. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Abubakar ibn Uthman ibn Sahal ibn Hunayf annahu sami'a Umama ibn Sahal, ce ya ji Umamata ibn Sahal ibn Hunayf yaqulu, yana cewa kunna nashhadul janaiz, mukan halarci janaza, fama yajlisu akhirun nas, idan an shiga makabarta da gawa, fama yajlisu akhirun nas, to mutum na ƙarshe baya zama hatta yu'zanu, har sai an musu izini an ce su zauna. Idan an taho da gawa, to wanda suke ƙarshe, mun gane, in sun shigo to ba su zaunawa har sai an musu izini an ce su zauna. Mun gane? To haka waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai suka ce a'a, ba in an ɗauko gawa zuwa makabarta ake nufi ba. Idan an ɗauko gawa daga gida zuwa inda za a yi mata sallah, ai mutane za su rako. To idan sun taho ɗin nan, in aka zo mutane ba su zazzauna ko da an aje gawar za a yi mata sallah, hatta yi udanu, har sai an musu izini bis salati alaiha, an ce a zo a yi sallah. Idan aka taho da ita daga gida, to duk za su yi tsaitsaye ne, sai an aje ta, an shi da komi da komi, an ce to ku taho a yi sallah. Mu kun fahimta? Da haka a ƙarƙashin wannan bayanin, idan an ɗauko gawa daga gida zuwa inda za a yi mata sallah, inda wani dalili zai sanya a ɗan yi jinkiri, to mutane ba za su zauna ba, sai dai su tsaya a tsaye har sai an ce a taho a yi sallah. Haka wasu malamai suka ce. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi fama yajlisu akhirun nas hatta yu'zanu, idan an zo an yi sallah, idan an zo an magawa sallah din, to mutane ba sa tafiya har sai an masu izini bil insirafi ba'da salati, cewa a tafi bayan an yi sallah.
Idan an zo an kawo gawa an yi sallah, to mutanen da suke cikin sahu ɗin nan na ƙarshen su, to ba su tafiya har sai an musu izini an ce to a tafi an gama sallah. Sannan sai su kama hanya sai su tafi. Wannan shine fassarorin da Albaji ya kawo a cikin Muntaka sharhin Muwadda. Allahu alamu, Allah shine mafi sani. To wannan babin kuma ya ƙare. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi babi na 12 kenan a cikin wannan babi. Da haka wannan shine a taƙaice tsari ko yadda ake bi wajen binne gawa. Mun ji ana yin kabari, mun ji kabarin ko kala nawa ne, da kuma yadda ake saka mutum. Akwai sauran abubuwa wanda shi Imam Malik bai kawo a cikin nan littafinsa ba, amma lalle sun zo a cikin hadisai waɗanda waɗansu malaman hadisi suka ruwaito, kamar yadda za a saka gawar da waɗanda za a sanya gawa ɗin, da kuma abin da ake yi bayan an sanya gawa cikin kabari ɗin, da nasihohin da ake yi da sauransu. To wannan dai an duba waɗansu littattafai za a ga malamai sun kawo a cikin hadisai ko kuma a littattafai na fiqh, kamar littafin Ahkamul Jana'iz, to ya kawo duk abubuwan yadda ya kamata a ce an yi su. Allah shine mafi sani. Ina ganin a nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
To alhamdulillah, a nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da yardar Ubangiji, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin mai addu'a, akwai wata tambaya nan da aka aiko. Abinda tambayar take cewa shine, tambaya ta ita ce, shin musulunci ya yadda mace ta auri namijin da bai da uba? Wannan shine tambayar a taƙaice. Ma'ana wanda bai da uba ya halatta mace ta aure shi? Shine tambayar. To abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da auren namiji, ya ce idza ja'akum man tardawna an dinihi wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutumin da kuka yarda da addininsa da kuma ɗabi'unsa ya zo neman auren ɗiyarku, manzo Allah ya ce fazawwijuhu, ku aura masa. Kun ga bai kawo sharaɗin sai yana da uba ba. Abinda ya ce, kun yarda da addininsa, kun yarda da ɗabi'unsa. Ina ji a karatun da muka yi wancan makon mun karanta fatawar Imamu Malik cewa wanda aka haifa ta hanyar zina za a yi masa sallah.
Za a masa sallah ne ko zai iya limanci? Zai iya limanci. To kaga wanda aka ce zai iya limanci, amin babu aula a ce za a iya aurensa, ko ba haka ba? Da haka babu laifi ana iya aurensa. Babu laifi, akwai halaccin ana iya aurensa. To sai dai mu gane a wajen aure akwai waɗansu abubuwa wanda suna da muhimmanci kuma suna daga cikin gatan aure ɗin. Shi ya sanya a shari'a ta musulunci aka shar'anta yin bincike ga wanda za a aura da wanda za a aura. Wanda daga cikin abin da ake bincikawa ɗin akwai asali. Akwai asali. Irin wannan mutumin ana jin tsoron kada wata rana ‘ya'yansu su ce ina kakanmu na wajen uba, ya za a ce musu? Kaga sai a rasa yadda za a ce musu. Irin wannan wani lokaci yana ɗan kawo tawaya ko naƙasu. To amma duk da haka nan irin wannan tawayar ko naƙasu ba ta kai darajar da za a ce a haramta aurensa ba saboda shi. Da haka idan ita yarinya ta gamsu da shi, tana ganin za ta iya auren shi, kuma an yarda da addininsa, an yarda da ɗabi'unsa, to babu laifi ana iya aurensa. Idan kuma akwai matsala a addininsa ko a ɗabi'unsa, to kuma wannan ba shi ba, ko wanda an san baban shi ma ana iya ƙin auren shi saboda wannan. Allahu alamu, Allah shine mafi sani. Da haka in dai an yarda da addininsa da ɗabi'unsa, babu laifi ana iya aurensa. Domin idan kuma aka ce ba za a aure shi ba, to ina zai samu wanda zai aura shi kuma? Kaga sai ya rasa wanda zai aura, kuma gashi da addini da sauransu. Sannan maganin duk ire-iren waɗannan matsalolin shine mutane su ji tsoron Allah, su nisanci yin abubuwan da bai dace ba, don kada a dinga samun irin waɗannan yaran wanda su ba su laifin komai ba, amma kuma laifin iyayen ya zo ya dinga bibiyarsu har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Allah ya tsare mu ya kuma kare mu. Wannan shine a taƙaice. Da haka amsa a taƙaice, babu laifi ana iya aurensa. To a ƙarshe, kamar yadda muka saba yin addu'o'i na neman zaman lafiya, muna ƙara roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya zaunar da ƙasarmu lafiya kuma ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa. Wannan kashe-kashe da satar mutane da sauran ayyuka na ta'addanci, muna roƙon Allah ta'ala ya janye su a cikinmu, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayenmu ba, sai don rahamarsa da kuma tausansa. Tsadar rayuwa da sauran fitintunu da musibu wanda suka addabe mu, Allah ka yaye mana, Allah ka yalwata mana, ka azurta mu. Allah ka yaye mana yunwa da talauci. Allah ka azurta mu, ka ciyar da mu, ka tufatar da mu. Kai ne mai yin haka ya Allah, kai kaɗai. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, ka fitar da wannan al'umma daga halin da take ciki na yunwa. Allah ka kare wannan al'umma faɗawa cikin musiba ta yunwa. Wannan annoba ta ciwace-ciwace da ake fama da ita, Allah ka janye ta a cikinmu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba marasa lafiyan mu lafiya. Waɗanda ke gida da wanda ke asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar kuma, Allah ka ƙara musu lafiyar, ka ba su ikon amfani da ita wajen yi maka ɗa'a. Abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya na ci gaba da baƙin zalunci wanda ƙasar Isra'ila take yi akan mutane masu rauni, musamman mutanen Falasɗin, mutanen Gaza. Muna kallo a cikin labarai kullum, muna ji da kunnuwanmu yadda kullum ƙasar Isra'ila take zazzaga ruwan bama-bamai ta sama da kuma ta ƙasa. Tana ci gaba da kashe yara ƙanana da mata da tsofaffi, kuma duniya ta sa ido ana kallonta tana wannan zalunci.
Allah, muna roƙonka ka rugurguza wannan ƙasa ta Isra'ila. Allah, muna roƙonka ka watsa aniyarsu ya Allah. Mugun nufinsu akan musulmai, Allah ka juyar da shi ka maida shi akan kansu. Allah, muna roƙonka mugun nufinsu na cutar da addininka, na cutar da musulmai, Allah ka lalata shi, Allah ka juyar da shi ka maida shi akan kansu. Waɗannan bayi na Allah naka, waɗannan bayi naka Falastinawa masu rauni, Allah ka sanya musu mafita, Allah ka kubatar da su daga wannan mawuyacin hali, Allah ka amintar da su a jinanansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Allah ka kare musu yunwa, ka kare musu kishirwa, Allah ka kare musu ciwo. Allah, muna roƙonka ka ba su haƙuri da juriyar ɗaukar wannan jarabawa. Allah ka tabbatar da digadigansu ya Allah. Allah ka taimake su. Baƙin zaluncin da ƙasar Isra'ila take har yanzu kuma a Lebanon, bayan ta gama da Gaza yanzu kuma ta shiga Lebanon. Allah ka watsa aniyarsu ya Allah. Allah kakka ba su nasara. Allah kakka taimake su ya Allah. Allah ka dankwafar da su ya Allah. Ƙasashen Larabawa da suka kasa yin komai suna kallo, Allah ka farfaɗar da su daga baccin da suke. Allah ka farkar da su daga baccin da suke, ka ba su ikon ɗaukar matakai wanda ya dace don kare mutuncin 'yan uwansu, don kare mutuncin addininka. Allah mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Na'am. Eh. Eh.
Domin a halin yanzu, tankokin yaƙin da suka yi da kuma jiragen ruwa na Isra'ila ya tabbatar da halin.
Gaskiya ne.
Ba Isra'ila.
To Allah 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 ya mana maganin su duka. Allah ya mana maganin su. Wato abu zubar jinin yayi yawa. Abin yayi muni. Allah kawo mana ƙarshen wannan fitina, kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.